Danna subscribe domin samun sababbin shirye, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Na cuci kaina kashi na 8. Bashir baya son ɗauko hoton, to amma ba shi da zaɓi domin hana hoton na iya kawo yawan tambayoyi daga gurin Haidar. Don haka a hankali kamar mai zaro maciji daga cikin aljihunsa sai ya zaro hoton ba tare da ya yarda ya kalli hoton ba. Yaya sunansa? Haidar ya tambaya. Gashi nan a bayan hoton. Nuratu, Bashir ya ce da shi, muryarsa na rawa don tunani yake yi ko shi ma hoton Amal zai masa gizo kamar yadda ya masa a daren jiya. Kai, lalle ban ga laifinka ba wallahi, kyakkyawa ce ta gaske, ita ce ta farko daga hannun hagu? Haidar ya tambaya baki bushe. Haidar ya ci gaba da kallon hoton kamar zai haɗiye shi. Can sai ya yi ajiyar zuciya ya ce, wacce ce ta farko daga hannun dama? Bashir ya dube shi a tsorace. Yadda ka ganta haka ni ma na ganta. Jin haka shi ya sa shi yake juya bayan hoton, sannan ya sake ajiyar zuciya a karo na biyu. Amal, wai ka san wani abu kuwa Bashir? Wallahi da za ka samu Nuratu ɗin nan taka, da ni kuma babu wacce zan ce ta nemo min sai wannan Amal ɗin. Don wallahi ta kwanta min, Haidar ya ce yana juya hoton. Sannan sai ya daɗa da cewa ya zama dole na taya ka nemo wannan Nuratu ɗin a duk inda take, domin samunta shi zai sa na samu Amal a bar ƙauna. Bashir ya ji kamar ya watsa masa ruwan zafi a zuciya. Wannan kenan. Tun daga farfajiyar babban ofishin na jiha, wasu daga cikin jami'an tsaron da suka shaida shi suka fara bushewa suna sarawa cikin girmamawa. Da yawa daga cikin kurata da kofur-kofur ɗin da ke sara masa na yi ne don dai kawai sabo da yi wa gawa gatsine, amma ba wai don ya dace a yi masa ba. Alhaji Hamisu Jumare ya yi fakin da EOD ja a dab da wata motar 'yan sanda, sannan ya fito cikin sauri ya nufi ofishin kwamishinan 'yan sanda. Jefi-jefin 'yan sandan da yake wucewa suka ci gaba da kamewa kamar itatuwa, shi ko bai ko kula da su ba. Lokacin da ya tafi ɗakin tarba, tuni sun samu labarin zuwansa, domin bai zo ba sai da ya buga wa kwamishinan 'yan sanda Muhammad Sidiri kafin ya ƙaraso. Kwamishina yana da labarin zuwan kayan labai, kana iya wucewa kai tsaye. Wani sajan ne mai tsimolalliyar fuska kamar gwangwani yake faɗin hakan gami da sarawa. Kwamishinan 'yan sanda Muhammad Sidiri ya tarba abokinsa wato Alhaji Hamisu Jumare. Tun ɗazu nake sa rai da zuwanka, Muhammad ya ce cikin fara'a. Alhaji Hamisu ya nemi kujera ya zauna. Muhammad Sidiri dogo ne kakkaura, yana da bille a fuska. Hakanan kansa dogo ne irin shan kwakwa ɗin nan. Babu alamar gashi ko da ɗaiɗai da na gani gafara akan dogon kansa. Kullum a haka yake, yana sheƙi kamar madubi ga waɗanda ba su sani ba. Kullum suka ga kwamishina Muhammad Sidiri babu hula sai su yaba wa wanzamin da ke iya jurar kankarar dogon kai duk kwanan duniya. To amma fa duk da haka a cikin wannan dogon kan akwai ƙwaƙwalwa ma'abociyar fasaha da hikima ta ban mamaki. Maganar nan ce ta dawo da ni, kwamishina Alhaji Hamisu ya ce sa'ar da ya zauna. Kwamishina Muhammad ya shafi dogon sankonsa na ɗan lokaci ya ce, wato baka san wani abu ba Alhaji Hamisu, na daɗe ban ga kes irin wannan ba. Domin kaga duk kusan eriyar gidanka babu inda ba mu tura yara sun bincika ba, amma kowa muka tambaya sai ya ce babu labari. Mun yi ƙoƙarin tambayar mutanen da ke unguwar ko akwai wanda ya ga shigar wani cikin gidan naka a daren da abin ya faru, ko kuma wanda ya ga ita Ummi ɗin, amma shiru. Ka san mutanenmu yanda suke, wani ko ranar da aka haife shi ma baya iya riƙewa, ballantana faruwar wani abu daban. Mahmud ya yi shiru yana duban Hamisu cikin damuwa, lokaci guda kuma yana wasa da wani jan biro ɗan siriri. Mun tura kowane asibiti da ke garin nan ko ya Allah in ma haɗari ne ya faru da ita Ummi ɗin, mun ji shiru babu labari. Mun tura maƙwabtanmu sauran jihohi, mun buga a jikin jaridu, amma duk a banza. Kuma kaga yanzu haka a kullum kwanan duniya sai mun aika da yaran mu aƙalla guda biyu su rinƙa lura da eriyar gidanka ko Allah ya sa mu samu wani abin dafawa. To amma abin mamaki shine tun daga ranar ba mu samu komai ba sai wata takardar wasiƙa Da ɗaya daga cikin yaran ya isko a kan wani teburin gilashi cikin falon gidan, wacce ba na sa ran za ta yi mana wani taimako a kan aikinmu. Ya miƙa hannu a cikin wata durowa ya ɗauko takardar ya miƙa wa Alhaji Hamisu Jumare. Ka ganta, buɗe ka karanta, ina jin wani saƙo ne wanda ya kashe Hajiya Zainab ya kuma ɗauke Ummi ɗin ya rubuta ya bari, kwamishina ya ce. Alhaji Hamisu ya karɓi takardar ya soma karantawa kamar haka. Zuwa ga mai gidana, da farko kamar kullum ina miƙa ɗimbin gaisuwa ta da ɗimbin dubun dubatar soyayyata da ba za su taɓa ƙarewa ba zuwa gare ka. Hakika na san kana nan kana ta faman nemo muna abin da za mu ci, mu yi sutura da sauran larurorin rayuwa da sauran danginka. Ya mai gidana, na san ba ma sai na daɗa jaddada maka cewa ina son ka ba, domin tuni ka riga ka san yadda muka daɗe muna gina soyayyarmu. Ka san irin mutanen da suka neme ni, ba ina goranta maka ba ne, amma ka san sun fi ka dukiya don lokacin ba ka da komai, amma nan na ce kai zan aura. Duk da iyayena da sauran dangina har ƙawayena da suka so na juya maka baya, har ila yau ina mai daɗa jaddada maka cewa ƙaunar nan tamu tana nan, babu abin da ya canza ta ko da da ƙwayar zarra. Hasali ma dai ta ƙaru tunda na samu kusanci da kai wanda kafin na aure ka babu shi. Ina son ka san dalilin son da nake maka da kuma dalilin rubuta wannan takardar da zan yi. Ƙunar baƙin wake na sanar da kai wannan magana da na tabbatar za ta yi sanadiyyar rugujewar duk wani jin daɗin rayuwarka, ta kuma yi sanadiyyar zaman ƙarshen aurena tsakanina da kai. Na yi iya ƙoƙarina na ɓoye a zuciyata, amma na gano cewa ba zan iya ba, don na san cewa zuciyata za ta iya fashewa idan har na barta a ciki, saboda tsabar zulumi, tsoro da tunanin cewa na cuci mutumin da shi kaɗai nake so a rayuwata. Yau na yi ƙunar baƙin wake don sanar da kai cewa ‘ya'yan nan namu Salim da Ummi ba fa kai ne ubansu ba, ma'ana ba tare da kai na samu cikinsu ba. Ya mai gida, ko maƙwabtanmu su Sani babu abin da ya rasa, ba ka bar ni da yunwa ba, amma ka san babban matsalata ko ban faɗa maka ba. Kowa ma ya sani kai ne za ka tafi gurin sha'anin kasuwancinka ka bar ni ni kaɗai a gida har wata 6 ko ma fiye da hakan. Kuma lokutan da za ka zo ba wani isasshen kulawa za ka bani ba, in ka dawo ɗin ba za ka wuce sati ɗaya ko ƙasa da haka ba, kuma shi kenan ba zan sake sanya ka a idona ba sai wani dogon lokaci. Na san duk abin da na zayyana bai isa ya zama hujja a gare ni ba, amma ya kamata ka san cewa ni mace ce lafiyayya kuma ƙoshashiya. Idan kuma har mace tana da lafiya da ƙoshi, ka san sauran. Na yarda cewa duk laifina ne, amma zan fayyace ma yadda lamarin ya kasance. Ka sani kai ne kake tinƙaho cewa duk abokanka babu wanda ka amincewa kamar Bashir. Ka sani cewa ka sha faɗa min haka, ni kuwa ban Musa maka ba. Duk da yake na daɗe da sanin cewa ba mutumin kirki ba ne. Na kama bakina na tsuke ne don kada ka ce ina son raba ka da abokinka. Akwai wani lokaci kafin mu yi aure, ni da shi muna zaune ya ɗora hannunsa a kan ƙafata. Na ji tsoro kuma na kasa ce masa ya cire, sai na yi masa ƙarya ana kirana a gida. Tun daga wannan lokacin nake ɗarɗar da shi, amma kuwa ga mamakina tun daga wannan lokacin bai sake min wani abu mai kama da haka nan ba har zuwa lokacin da muka yi aure da kai. Ya mai gida, ka sani kai ne ka ce duk abin da ya faru yayin da ba ka nan na rinƙa tuntuɓar shi tun ba abin da ya shafi rashin lafiya ba, saboda shi ma'aikacin asibiti ne. Haka kuwa aka yi, ko da yaushe shi yake aiko min da magunguna, kuma yana zuwa akai-akai yana ziyarta ta tare da yi min alheri. Duk da yake shi ke kawo min duk abin da ka aiko da shi, wata rana ce tana daga cikin ranakun da ba zan taɓa mantawa da su ba a kundin tarihin rayuwata. Rana ta farko ita ce wacce babata ta kwanta dama, ta biyu ko ranar da aka ɗaura aurenmu, sai ta uku wato wannan baƙar ranar da Bashir ya samu galaba a kaina ya yi jirwaye mai muni a kundin tarihin rayuwata. Ka san lokacin da cikina na farko ya zube, cikin da nake alfahari da cewa naka ne, Bashir ne ya sanar da kai a cikin waya. Bayan kwana 2 ka dawo daga Dubai don ka duba ni.
Ka umarci Bashir da ya ci gaba da duba ni har na ji sauƙi, washe gari ka tafi abinka. Bashir da farko ya bani kulawa ta gari, shi ne yake min allura da bani magunguna. Wata safiya Bashir ya zo ya yi min allura ya bani wasu ƙwayoyi na sha. Bayan sa'a 4 ya sake dawowa, lokacin kuwa har na samu sauƙi. Ko da ya yi sallama ya shigo ina kwance a kan gado, lokacin kuwa ƙanwata Fadila ta tafi makaranta. Ya zo ya tsaya a kaina. Yaya jiki? Na ji sauƙi na faɗa. Sai ya ɗora hannunsa a kan goshina. Bari a ƙara maki allura ɗaya. Sai ya buɗe jakarsa ya ɗauko allura da magani. Jim kaɗan ya ja magani ya juya ya ce da ni, muga mazauninki. Ya soka min allura na cije leɓe don tsananin zafi. Lokaci guda kuma sai ya cire allurar, sannan ya ɗora tafin hannunsa a kan ɗaya mazaunin inda ba a nan ya yi allurar ba. Tsoro bai gama kama ni ba sai da na ji ɗaya hannunsa a kan cinyata yana shafawa a hankali. Kafin na ankara da abin da ke faruwa, tuni har Bashir ya zauna a kan gadon. Na yunƙura a hankali da nufin na miƙe, sai Bashir ya hana ni da hannayensa. Muka fara kici-kici da shi yayin da yake ƙoƙarin cire doguwar rigata da nake saye da ita. Amma daga ƙarshe ya fi ƙarfina da ƙarfin tsiya har ya samu galaba a kaina. Daga wannan mummunar ranar sha'awar Bashir ta shiga rayuwata. Duk lokacin da ya kwatanci yara sun tafi makaranta, mukan kwanta tare har kusan sati 3, sannan ka dawo daga Dubai. Baya da ka dawo da sati 1 ka koma, ni da Bashir muka ci gaba da sha'anin gabanmu. Wata ɗaya bayan komawarka na samu harsawa da duk wasu alamu na mai ciki. Ba tare da na sani ba Bashir ya kira ka ya faɗa maka na samu ciki, kai murna sosai. Na ce da shi mu je a yi awon cikin. Muka je asibiti aka ɗauki hoton cikin. Hoton ya nuna cikin ya shiga tun kwana 3 kafin ka dawo daga Dubai. A lokacin ne na nuna wa Bashir ai cikinsa ne, sai ya ce ai babu damuwa tunda ka zo cikin lokacin da ya shiga. Hakanan kuma ka ce Bashir ya rinka ɗauka ta a motar shi yana zuwa da ni asibiti don a duba cikin. Wani lokaci idan mun dawo sai mu wuce a hotel mu yi sharholiyarmu. Hasali ma wata ranar ko asibitin ba za mu je ba, sai dai mu je hotel kai tsaye. Sai da cikin ya kai wata 7 sannan Bashir ya daina kula ni. Lokacin da na haihu ka kashe kuɗi masu yawa, ka yi larura ta da ta Ummi jinjira. Wata rana ina zaune a falo ina kallon labarai a talabijin a tashar NTA, sai ga Bashir ya shigo. Lokacin kuwa ni kaɗai ce a ciki. Ina Ummi? Ya tambaya bayan mun gaisa. Tana wurin mama, an yaye ta, na shaida masa. Zuciyata tana harbawa. Don duk lokacin da muka kaɗaice da Bashir sai wani abu ya shiga, wanda hakan ya sa har nake tambayar kaina cewa cikinku wa nake aure. Babban makasudin tonon sililin shine don ba na son ka cutu. Ummi da Salim ba 'ya'yanka ba ne, 'ya'yan babban abokinka ne wato Bashir. Da fatan za ka gafarce ni domin tuni rayuwata ta zo ƙarshe. Ba ƙaramar kaɗuwa Alhaji Hamisu Jumare ya yi ba sa'ar da ya kawo ƙarshen karatun wasiƙar, musamman da ya ji bayanin cewa babban abokinsa Dr. Bashir shine wanda ya kashe matarsa, kuma Ummi ba 'yarsa ba ce, sai ya shiga damuwa. Hakanan kuma ya zargi kansa da wautar amintar da abokinsa ya rinƙa keɓancewa da iyalinsa. To amma daga ƙarshe sai dabara ta faɗo masa, ya san abin da ya kamata ya yi domin ya tabbata al'amura sun riga sun lalace tun da dai har Zainab ta mutu. Mahmud Sidiri ya dubi Hamisu Jumare cikin damuwa, in dai Dr. Bashir ne ya kashe Zainab to ya zama dole su cafko shi. To, ƙarshen ƙarya dai, masu sauraro, mu kasance a shiri na gaba domin jin yaya wannan cakwakiya za ta kasance. Na gode.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode.